Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar. Kashi na 19 wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kallon mamaki ya tsaya ya yi ma Haisam ya ce kamare ni. Haisam ya matso gabansa yana kallon shi da kyau ya ce an mare ka ɗin. Inna kuwa tuni ta ja Intisar suka shige ɗaki da sauri suna rusan kuka. Cikin sanyin murya Aliyu ya ce masa za ka gane kuranka ne, sannan ya fice daga falon. Hajiya da Umma na laɓe a bakin ƙofa tun bayan ihun Inna na farko da ya fargar da su suna leƙen duk abin da ke faruwa. Haisam na fitowa Umma ta bi shi da masifa kamar za ta rufe shi da duka. Wawa kawai, ko ina ruwanka, ya kashe su mana. Ko kallonta bai yi ba ya gaba abin shi. Ƙarfe 6 na yamma Abba ya dawo gida bayan Inna ta sa su Fadila su kira mata shi, ya maza ya dawo gida yanzun nan. Abba ya dafe kansa bayan ya gama sauraron surutan Inna. Gashi sai wani irin ihu take musu a falo, dama da belt ɗinta ta shigo falon don Abba ya gani da kyau. Kalli jikina, ta faɗi tana nuna ma Abba hannayenta da ƙafafuwanta, sai kuma ta sake fashewa da kuka har da kwantawa inda take tana cewa wallahi yau idan baka ɗau mataki kan wannan shegen hatsabibin yaron naka ba, wallahi barin gidan nan za ku yi, daga kai har shi babu mai kwana a gidan nan. Su Zainab sai ɓoye fuska suke suna dariya, Intisar kanta ita ma dariyar take yi. Su Hajiya sai faman taɓe baki suke suna hararta, Momi kam kallon TV kawai take yi a falon. Haisam kuwa na gefen abbansa a zaune, Abba ya jinjina kai cike da takaici ya sake kiran Aliyu da ya kira ya fi sau 10, sai dai ya ce masa yana zuwa, har ya gama ringing wannan karan ma bai ɗaga ba. Abba ya sauke ajiyar zuciya yana kallon Inna da ta haɗe rai, ita kawai jira take ta ga hukuncin da zai ɗauka kan ɗan nashi. Ya duba Haisam ya ce je ka ce masa ko na zo na same shi ne. Haisam ya miƙe kenan zai fita sai ga Aliyu ya shigo da sallamarsa wanda idan ba kunne kaskasa ba ba za ka ji ba. Ya nemi gefen Khadija ya zauna yana kallon abbansa fuska ɗaure ya ce ga nan Abba. Inna ta ce to uban waye bai ganka ba, mugu kawai, munafiki alƙungumi, shaiɗanin mutum kawai. Kai kam dai Allah ya isa ba mu yafe maka ba. Sai kuma ta fashe da kuka ta kwanta kan Intisar tana rerawa har Haisam sai da ya ɗan yi dariya a falon. Su Fadila ma sai yi suke, Intisar kaɗai ce ta haɗe rai kanta a sunkuye. Aliyu ya ma Inna wani irin kallon banza ya taɓa baki ya mai da hankalinsa wajen TV. Abba ya nisa yana kallon shi rai a ɓace ce, me Intisar ta maka ka doke ta da belt ɗazu? Inna ta miƙe da sauri tana zaro ido ta ce ka ji wani shirme irin na Bukar. Intisar kaɗai, ai cewa za ka yi me Intisar da Inna suka yi maka da za ka zane su da belt ɗazu. Kai jama'a ni sai na gama kamar tsoron ɗan iskan ɗan nan naka kake yi, idan ba haka ba kai baka tashi ka rama mun ba Bukar. Dukan mu fa ya haɗa ya dinga yi yana ƙwallo da mu kamar wasu 'ya'yan cikinsa, yana zagin mu wai yau sai ya hallaka mu. Da ƙyar Haisam ya ƙwace mu a hannun shi, duba jikina duk shatan belt ne, haka ma na yarinyar nan. Ta gama magana tana wuciya bai murmushi yana gyaɗa kai ya ce to miƙo min belt ɗin baba. Ta miƙa mishi da sauri har tana tuntuɓe ya miƙe tsaye ya miƙa mata belt ɗin kuma ya ce Gashi nan baba ki rama bugun da ya miki, sannan ki miƙa Fatima ita ma ta rama wanda ya mata. Abba ya koma ya zauna, inna tuni haƙoranta suka yi waje. Intisar ta riƙe hannunta, murya can ƙasa ta ce, "Inna, kawai ki ƙyale shi, don Allah ki daina biye masa, kawai mu bar shi da." Inna ta ture ta da sauri, rai a ɓace ta ce, "Ka ji mun shegiyar yarinya muguwa. Akan wane dalili zan ƙyale shi don uwarki, amma yarinyar nan muguwa ce, ke idan ba za ki iya dukan shi ba ni zan taya ki." Ta miƙe tsaye ta wajen Ali tana wuce, kowa sai haɗiyar dariyarsa yake a falon yana kallon inna. Ita kuwa tsakani da Allah take abinta. Bukar, ka ce masa ya cire wannan ƙatuwar rigar jikin tashi. Abba ya ce, "A'a baba, ki rama haka, riga ce ai." Inna ta ce tam, nan fa ta dage ta duka ƙarfinta ta dinga zuba masa belt ɗin tana huci tana mugu azzalumi. Abin da ta dinga faɗi kenan tana lafta masa belt ɗin. Dariya kam har da na hauka a wajen su Fadila da Zainab. Abubakar murmushi kawai yake, Haisam ma kansa dariya yake. Hajiya kuwa miƙewa ta ta fice daga falon, amma Umma ma ta bi ta a baya. Aliyu kan kogi zo sai dai tuni kamanninsa suka canja, idan nan ya yi jajir kamar gauta, sai huci yake yana kallon innar. Sai da inna ta gaji sannan ta juyo tana huci ta miƙawa Intisar belt ɗin. Tashi ki rama ke ma. Intisar da tuni ta marairaice fuska ta ce, "Ni dai na yafe mishi." Inna ta zuba mata belt ɗin a ƙafa ta ce, "To don uwarki ni sai na rama miki." Sai da inna ta gaji don kanta sannan ta ajiye belt ɗin. Aliyu ya miƙe yana kallon dukkaninsu da ke falon, a zaune ya juya zai fice. Abba ya daka masa tsawa ya ce, "Kuma na baka sati 3 ka miƙo min sadakin 'yata." Haka ya fice gaba ɗaya cikin ƙunci a cikin gidan. Bayan sati 2, Ali ne a zaune ya sa Intisar a gaba ta ɗago tana kallon shi. Ya galla mata harara ya ce, "Ba dai ice cream za ki sha ba, ki shanye su tas ki bani robas ɗin yanzun nan." Ta marairaice fuska kamar za ta yi kuka ta ce, "Allah ya yi ƙarya take min, ni ban ci." Ya ba ta rankwashi mai zafi cikin tsawa ya ce, "Ni ban tambaye ki zaɓin ki ba, kawai dai na baki kwanukan ne, ga suna robobin duka ki janye." Ta jawo roba ice cream ɗin a hankali, ta buɗe ta ɗauki spoon ta fara sha. Ya miƙe ya koma kujera ya zauna yana kallon ta. Zainab tuni ta laɓe bakin ƙofa tana leƙo su. Inna da Kulsum da ya sai kallon Intisar suke tana ta tura ice cream. Ita ga ta ba gwanar son ice cream ba, don tana shan rabi yake gundurarta. Ta ɗago kai da ƙyar zuciyarta na tashi ta ce, "Wallahi yaya na ƙoshi." Ya galla mata wani mugun harara ya ce, "Zan kuwa fasa miki kai idan baki shanye su duka ba." Tunawa ya cika idonta tana kallon ice cream ɗin. Inna ta fashe da dariya ta ce, "Oho dai can ta matse muku, ni ai ba ruwana da lamarinku. Ku je ku kuna kunyata ni a gaban Bukar." Kulsum ma dariya take haka ma Zainab, shi kuwa ya haɗiye rai yana kallon ta. Yunƙurin amai ta fara yin saurin miƙewa ya yi janye ice cream ɗin a gabanta. Ya sa ƙafa ya yi bal da ita ya ce, "Don uwarki ciki za ki yi aman da shi gaba ɗaya ba ice cream ɗin ba." Ta girgiza kai a tsorace tana kallon inna. Ya ɗauki rabin da ta rage ya kifa mata a ka, duk suka sauka a jikinta. Ta sa ƙara don azabar sanyi, shi kuwa ya kwashe sauran. Zai fita inna ta miƙe da sauri ta jawo robar farar da ke gabanta. Yana ganin haka ya fice da sauri. Ta kwa bi shi da gudu har tana neman faɗuwa, har waje ta bi shi da shi. Ta kwara mishi amma tuni ya bar wajen da sai ta juye mai a jiki. Ta ce lallen banza kawai mugu ta faɗi tana wuci ta dawo da robar furanta.
Kwance ta ga Zainab da Kulsum suna dariya kamar wasu mahaukata. Har ita kanta Intisar ɗin ma dariyar take. Zainab ta ce, ko ba komai da kin sha ice cream yarinya, ina ma ni na samu haka. Inna na shigowa ta haɗe rai tana kallon su ta ce, kai duk ku tashi ku bar min falo na, wahalallun banza kawai, taɓaɓɓun wofi. Kulsum ta miƙe tana dariya ta ce, ni ba sai kin zage ni ba ma Hajiya Inna, sai da safe. Ta fice. Intisar ta miƙe da sauri, ice cream ɗin na zuba a jikinta. Ta yi bathroom ɗin Inna don ma kar ta kore ta don ba ta san inda za ta ba. Bayan wasu kwanaki Intisar ta kai wa Anti Nafisa ziyara, inda ta yi mata kusan sati 2. Ranar da Intisar za ta tafi ne Aliyu ya shigo gidan. Ba a sa ran Intisar ba Anti Nafisa ta haɗa su domin su koma gida, kuma gashi dare ne. Tana fitowa ya tura ta ya kamo ta jikin bango ya shaƙe ta. Tura shi ta shiga ya tsorace tana neman ƙwacewa daga riƙon da ya mata amma ta kasa. Aliyu kan bai ma san tana yi ba don idonsa ya rufe, ya yi nisa sosai da abin da yake. Ganin Aliyu da gaske yake da har ya fara canza salon abin da yake ya sa ta shiga dukansa a ƙirji tana ƙoƙarin ƙwace kanta da duk ƙarfinta. Don Allah ka rufa min asiri ya Aliyu, kar ka min haka, ina roƙonka please, a ruɗe take masa magiyar tana kuka. Ganin abin da yake shirin yi bata zata ba, kawai ta ji ya wanke ta da mari ya shaƙe ta yana numfashi. Da sauri da sauri take numfashi. Tuni yanayinsa suka canja, hawaye kawai take. Hannunta a baki tana girgiza masa kai. Sun kai minti 5 a tsaye a hakan har lokacin bai cire hannunsa daga wuyanta ba. Amma numfashinsa ya dawo normal, ita dai sunan Allah kawai take ambato a zuciyarta. Tana duk addu'ar da ya zo bakinta. Ga wani mugun bugu da zuciyarta ke yi. Fusgo ta yayi ya buɗe bayan motar ya jefa ta. Yana shiga driver seat ya ja motar suka bar wajen. Wannan karan duk irin gudun da ya dinga yi bata sake gigin cewa komai ba sai addu'ar da ta dinga yi kala-kala a zuciyarta, gabanta na ci gaba da bugawa. Daidai wani katon gida ta ga yayi fakin, tsoronta ya ninku a kan na da. Ta toshe bakinta gudun kar ta fasa ihu don ba ƙaramin aikinta ba ne. Hawaye sosai take yi tana kallon Aliyu. Ya buɗe motar ya fita ya kulle, ta bi shi da kallon tsoro ganin yadda idanunsa ya kaɗa ya jajir da dan duk wajen wuta ce a kunne. Daga yaya hanyar gate ɗin yana waya duk da ba jin abin da yake cewa take ba. Ta ce, na shiga uku ni Fatima, abin da ta faɗi kenan a fili tana kuka. Ta ga ko minti 5 ba a yi ba aka buɗe gate ɗin ya shiga. Kuka ta fashe da shi sosai tana roƙon Allah ya kare ta daga sharrin Aliyu. A haka bacci ya gaba da ita cikin motar duk da ba na kwanciyar hankali ba ne. Ƙarfe 2 saura Aliyu ya fito daga gidan ya buɗe motar ya shiga. Kallo ɗaya mata ya ɗauke kanshi yana tada motar ya shiga driving a hankali. Ita kuwa lokacin bacci take. Anti Nafisa dai kasa daurewa ta yi ta kira Zainab don ta san tana da hankali. Ringin huɗu ta ɗaga cikin muryar bacci ta ce, Anti Nafisa. Anti Nafisa ta ce, Zainab ki yi haƙuri, na san kin yi bacci. Kina ina ne? Cike da mamaki Zainab ta ce, ina falon inna ina kwance. Me ya faru Anti Nafisa? Ta ce Intisar fa. Zainab ta ce Intisar kuma, ai ca nake tana gidanki. Na shiga uku ni Nafisa. Zainab dan Allah ba ta dawo ba? Ta tambaye ta a tsorace. Zainab ta ruɗe ta miƙe zaune ta ce, ta dawo ina? Anti Nafisa ta ce Zainab tun wajen 12 saura na haɗa ta da Aliyu su taho. Zainab ta ce inna lillahi anti, me yasa baki bar ta ta kwana a wajen ki ba? Kin kira ta yanzu? Nafisa a rikice ta ce ina fa Zainab? Duk wayoyinsu a kashe yake.
Zainab ta girgiza kai ta ce, "Anti, wallahi yaya Ali mugu ne, yanzu ina zai kai 'yar mutane cikin daren nan?" Anti Nafisa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni kam na ga ta kaina. Ki rufa min asiri Zainab, kar ki sanar da inna." Sai kuma ta kashe wayar. Baccin da Zainab bata koma ba kenan, ita ma daga hankalinta ya tashi. Ta shiga kiran lambar Intisar ɗin da Aliyu daga kashi. Ta san yayanta bai da imani ko kaɗan, to yanzu me abin yi? Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.